'Yan uwana mata, ku matso nan domin wannan bidiyon naku ne, sannan kuma har da ma kuma maza ya kamata a ce ku saurari bidiyon nan saboda abin ya shafe ku kuma. Wato abubuwan da yake faruwa shine ana kawo min ƙorafi akan cewa mata irin waɗanda aka aure su kamar irin kishiya, irin bayan mahaifiyar yara ta fita daga gida, to sai aka auro ki. To da aka auro ki kuma sai ke ma kin zo kin haifi 'ya'ya, sai kasance kuma kina nuna bambanci akan wannan 'ya'yan. Wanda hakan yana kawo matsala sosai a zamantakewar iyaye da kuma yara. Wato mata, abin da kuke yi ba kwa yin daidai. A gaskiyar magana dole ne a fito a gaya muku. Ya za a yi saboda kawai kina kishi da matar da bata ma gidan, a ce saboda kin zo kin tarar da 'ya'yanta shikenan ke kin haifi naki 'ya'yan, sai ki dinga nuna bambanci, ki dinga nuna fifiko akan 'ya'yanki, su kuma wa'innan ba 'ya'yansa ba ne ba? Duk mutumin da zai aure ki ya kawo ki cikin gidansa ke ma ki haihu, ai ba wai yana nufin cewa 'ya'yansa ba naki ba ne ba. Ya kamata a ce mu dinga gane irin wannan abubuwan. Bai kamata a ce wai saboda kawai wannan ba 'ya'yanki ba ne ba shi yasa da haka ba za ki dinga sauraron su ba. Akwai wanda suka kawo min ƙorafi sosai, suka ce abinci ma ba sa ɗauka su ba wa 'ya'yan nan yanda ya kamata. Za ta cika wa ɗanta abinci a kwano, amma idan ta tashi saboda wannan ba ɗanta ba ne, ɗan kishiya ne, sai ta ba shi abinci kaɗan. To ni abin da nake so ki gane shine ita kishiyar tana gurin ne? Ita kishiyar ba ta bar ki da ke da mijin ba? Yanzu ba ke kike da kula da mijin. To menene dan kin kula da 'ya'yan da ta bari? Ba 'ya'yansa ba ne? Ai ba 'ya'yanta ba ne ita kaɗai. 'Ya'yansu ne su biyu, kuma ta fita ta bar miki gidan, kuma yanzu ke kike juya gida. To menene zai sa ki dinga kuntata wa wannan yaran, ki dinga musguna musu kawai ke saboda kawai ai wa'annan ba 'ya'yanki ba ne, 'ya'yan kishiya ne? Ni wallahi mata kuna bani mamaki saboda wani lokacin wallahi ba ku da lissafi. Ta yaya za ki dinga tunanin cewa matar da ta riga ta fita ta bar miki gida, kin shigo cikin gidan ki dinga musguna, kina takura wa 'ya'ya, kina sa su, ki dinga haɗa su faɗa da mahaifinsu. Yau ki kai mishi ƙarar wane kaza yayi kaza, wane kaza yayi kaza. Idan ya miki laifi ke ba za ki iya hukunta ba? Ke ba uwa bace a wurin su? A'a, kin dinga kai laifi kenan, dole wai ke sai kin sa ƙiyayyar yaran a cikin zuciyar mahaifinsu. Mutane da yawa suna ƙorafi akan irin waɗannan matan masu irin wannan halin. Wallahi ku daina yi saboda wallahi akwai hakkinsu a kanku. Duk wanda kika zalunta wallahi Allah ba zai bar ki ba. Ya kamata a ce mata ku gane irin wannan abun, ku dinga kiyayewa dan Allah dan Annabi. Wani menene duniya? Saboda son duniya shikenan sai su je su yi asiri ma domin su raba tsakanin iyaye da yara. Ku saka mishi ƙiyayyar 'ya'yansa a cikin zuciyarsa, ku saka masa ya ji kawai baya ƙaunar 'ya'yan, sai 'ya'yanki kaɗai kina gani a wannan lokacin ne ke ne kika cinye gida. To akwai ranar hisabi, akwai kuma tambayar kabari. Duk abin da kai wallahi sai Allah ya tambaye ka. Idan kun ji shawara ta ku ɗauka. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha, na gode.